Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
To fa, yayin da mutane suke ta jita-jitan a wancan lokacin kwanakin baya, wanda sati 2 baya ake ta tunanin cewa ai dala ta yi ƙasa. Haka zalika Tinubu ya ba da umarnin dalar ta yi ƙasa saboda kayan masarufi da sauran abubuwa waɗanda ake ta'ammali da su na amfani na yau da kullum, wanda su ma za su yi sauƙi idan dai har hakan ta faru. Daga bisani mutane da jin wannan magana har suka haukace na ce a dangane da cewa sun ji daɗi ƙwarai da gaske, sai waɗanda suke ta'ammali da dala suka san kasuwancin su ne dala kuma da ita suke ci, su kaɗai ne ba su ji daɗin karyewar dala a wannan lokaci ba. Wanda har BBC Hausa a daidai da lokacin kafin a ce an karya dalar ta ba da wani rahoto na ƙarya wanda ke nunawa da cewa dala ta ƙara kuɗi, wanda daga bisani aka gano dalar bata ƙara ba, ƙarya ne, wanda har gidan jaridar ya so ya samu matsala ta ɓangaren yanayin waɗanda suke cewa an masu sharri ɗin, wato shugabannin banki da ake ta wasu wasi da kuma raɗi-raɗi akan cewa a wannan lokaci sun ƙara wa dalar kuɗi, wanda kuma ba hakan ba ne. Wanda sai daga bisani ne gidan jaridar su kansu suka zo suka gane cewa ya kamata a ce ana yada labarin gaskiya, har aka tunanin ko wata matsala ce ta auku da BBC din. Sai dai kuma daga bisani dai an rurrufe maganar. Waɗansu kan ganin BBC din tana da gaskiya, waɗansu kuma suke ganin cewa ai shi shugaban gwamnan bankin ne ba shi da gaskiya, wato dai wanda yake da alhakin ƙarawa dala kuɗi ko kuma ragewa. Sai daga bisani kuma aka fitar da rahoton cewa ai dalar Baba Tinubu ya sa hannu akan cewa an rage mata kuɗi duba da yanayin yadda talakawa za su samu sauƙi da afuwa a dangane da abubuwan da suke tafi da su na yau da kullum. Sai yanzu kuma sai aka ji dalar ta ƙara tsambala kuɗi. Sai dai mutane suna ta Allah wade haɗe da surukatai iri-iri a dangane da wannan lamari da kuma wannan gwamnati. To don jin cikakken bayani a dangane da ƙarawa dalar kuɗi da menene abin da ya sa aka ƙarawa dalar kuɗi ko kuma ya gaskiyar dai lamarin akan al'amarin, ku biyo mu da subscribers haɗa ƙararrawar sanarwa, wanda kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran. Hakika an waye gari yau ɗaya an ƙara wa dala kuɗi maƙudan kuɗi kuwa, duba da yanayin yadda da dalar aka dawo da ita ₦500, wanda yanzu kuma sai aka hango dalar ta yi tashin goron zabo wanda har ta kai kimanin ₦820. Hakan ya ɗaga wa mutane hankali biyo bayan yadda Tinubu ya ce ya yi alkawarin an rage wa dalar kuɗi, wanda da a baya 700 ce da 50, sai kuma aka dawo da ita 500, yanzu kuma sai aka ji ta yi tashin goron zabo wayewar gari ɗaya. Sai ake tunanin wannan wani irin al'amari ne, duba da yanayin idan dai har dalar ta ƙara har ta kai 820 ɗin kamar yadda ake tunanin yanzu ɗin ta kai, ko kuma aka samu kwamfam akan cewa ta kai ɗin, to hakika mutane da dama za su samu matsala a dangane da yanayin yadda ake siyan karikite da sauƙi, wanda yanzu abin kuma zai ƙara sanjawa duba da yanayin yadda mutane da dama suke tunanin ai ita dala ta kasance abace wacce take da tasiri wajen tafiyar da kasuwancin mu na nan ƙasa Najeriya, musamman yanayin yadda mutane suke ta'ammali da dalar, wanda suke nunawa da cewa dalar tana da muhimmanci kusan fiye da na naira, wanda wannan muhimmancin da ake bawa dalar ne ya kai ya kawo idan aka ƙara wa dalar kuɗi mutane za su shiga wani hali na na kayi, kamar yadda yanzu haka talakawan suka fito suna cece kuce a dangane da yanayin hango an ƙara wa dalar kuɗi, duba da yanayin yadda Baba Tinubu ya alƙawarin da cewa kaya za su sauko kuma komai za a ji daɗin sa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Yanzu kuma sai aka hango dalar an ƙara mata kuɗi, sai mutane suke hangen cewa kamar wannan gwamnati ta so da wani lamari wanda ya suke sa mutanen kaulali da cewa ai yaudarar su za a yi. Idan dai har ba yaudarar su za a yi ba, menene na rage wa dalar kuɗi yanzu kuma tayi ɗaya a ƙara mata 820? Kaga kenan har ma ta kusa ninka kuɗin ta. To in dai haka ta faru, to fa mutane ba san inda za su je su saka kansu ba. Kullum cikin kira ake da halin da mutane suke ciki a ƙasa Najeriya, amma kuma kullum ƙara abu ƙara jau yake zama, kullum abu jangwabewa yake. To ina ne za mu sa kanmu mu ji daɗi? A dangane da tambayar da talakawa suke wa gwamnati kenan. Shin masu sauraron mu na yau da kullum kuma kuna da irin tambayar da za ku yi wa gwamnatin ko kuma fatan alkhairi ne naku? Muna jiran ra'ayinku, muna jiran comment ɗinku da liking ɗinku. Masu sauraron mu na yau da kullum, ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha.